Yi wa Sheikh Sani Yahaya Jingir, haka yi wa Sheikh Balalau, haka yake cewa malamai. To ni shawara ta, in dai mutum yana soja, shawara ta da nasiha ta, in dai har kai sojan ne, to Boko Haram ya kamata ka tinkara, bandits ya kamata ka tinkara. Nan ne aka ɗauke ka aiki, ake baka albashi. Ba baka albashi don ka zo ka dinga shiga aikin malamai kana musu sharri, kana musu kage, kana musu wannan ba. Alhakin wannan ka shiga ba zai baka ka zauna lafiya. Ara ka ɗau bindigar ka kawai ka je ka kamo Turji. Oh, ina ga shi ya dace kowa tsaya akan aikinsa. Amma a zo ka faɗi abin da kowa san ƙarya kake, kowa san ba gaskiya ka faɗa, kowa san ba haka ba ne. Ko ba ca kai an maka laifi, ca kai an zo an ce an tilasta ka sai ka bi ka'ida, kace kai baka bin ka'ida, kai dole sai ka ga malam, kuma ba su san ka ba. Zargin da suke ma, watakila ka zo ka kashe malam ɗin ne, sai su buɗe maka ofishi na ka shiga, kuma ka ce kai soja ne, ko ba su san ka ba, ba su taɓa ganin ka ba, ni ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, ban taɓa waya da kai ba, ka taɓa ganin fuska ta da taka ta haɗu ba. To ya za ka yi mutum hukunci? Mutumin da baka taɓa ganin sa ba, ku taɓa bai taɓa gani, ni ban taɓa ganin sa ba a duniya, ban ma san akwai shi ba, ko jin sa ban taɓa yi ba. Kuma ka ce ka zo Kano wa'azi ne. A Gombe na kafa, a Gombe na kafa yau shekara 25 na kafa kwamitin da'awa, mutum dubu kusan takwas ne suka karɓa addinin musulunci. Kuna ganin tafsiri na. A Gombe akwai maguzawa, akwai kiristoci. Me sai za ka tsallako ka zo Kano? In ba lokacin corona ban taɓa fashin zuwa Gombe ba, kuma ba sai mun fita ba, duk garuruwan nan na Gombe inda ban shiga ba. Duk wani gari da zaka faɗa a Gombe, in ka faɗi Filiya, na taɓa zuwa Filiya, ƙarshen dutse, dutsen da ya fi kilomita 1000. In ka ce Tula, na je Tula, cikin wannan dutsen na shiga. Na je Billiri, na je Kaltungo, na je Zumbuk, inda Turawa suka fara zama suka kafa addinin Kiristanci a jihar Gombe. Na je tsohon cocin da Turawa suka kafa a Zumbuk. To ka ce Kano ka zo ka musuluntar da mutane. Ya mutane za su yadda da kai? Inda ka fito an fi buƙatan a musuluntar da mutane. Inda ka fito an fi buƙatar da'awa. Inda ka fito an fi buƙatar karatu. Shi yasa intelligent ne waɗannan ƴan hizban da kake gani, ba sa karkaru ba ne. Suna da ilimi, suna da basira. Saboda haka ba za su bari ka ganni ba a karamaka. Ba su bari ka ganni ba. Saboda su ma za su jefa rayuwarsu cikin risk. Ni ina cikin ofis ina musu aiki, su kuma su bari wani ba san shi ba ya shigo.